بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A ‘yan uwa masu albarka da waɗanda suke kallon mu da sauraron mu a wannan lokaci, da kuma waɗanda za su kalle mu kuma su saurare mu ta kafofin yaɗa bayanai na zamani, muna yi maku gaisuwa irin ta addinin Musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A saƙon da nake so na aika a nan, a Bahaushe yana cewa waiwaye adon tafiya. Idan ba manta ba, akwai kusan shekara ɗaya da ta gabata ko shekara ɗaya da wasu watanni, wata ƙadiyya ta taso dangane da lokacin da ɗaya daga cikin ainihin a wani daga cikin ainihin mabiya ɗariƙo a ƙasar nan ya ɗauko wani ainihin topic mai suna kyautan shiriya zuwa ga ainihin Wahabiyawa, wanda yake gabatarwa a shafin ainihin Sarki Zaki. Wada wannan lokacin mu kuma muka ci gaba da karatu akan matsalolin da ya shafi abin da yake tattaunawa a kai, wanda alhamdulillahi mun ta ƙoƙarin cewa a duk sanda zai program ɗin mu shigo domin mu ba wannan abin kariya, har ya kasance an ba da lambobinmu cewa duk inda in ana wannan program ɗin mun kira a amsa, amma hakan bai ainihin kasance ba. Wanda hakan mu mun kalla abin mun ba da uzuri, wala Allah domin yanayi ne na aiki na jarida da kuma yawan jama'a. A wannan lokacin an yi a tattauna da shi wanda yake tattaunawa akan matsalan a shafin Sarki Zaki. Wada wannan lokacin da aka yi a tattauna da shi sai ya ƙi yadda. Duk inda aka sa ta nan sai ya bata can, duk inda aka sa aka biyo shi ta nan sai ya bata can. Wanda kuma muka ga cewa wanda ainihin ke ƙarfafa masu yana ainihin ƙara buɗa masu hanya akan abin da suke yi, sannan yana ƙara ƙarfafan su, babu kamar shi mai shafin, wanda yana gayyato su su zage dukkan malaman da suka ga dama, su ci mutuncin dukkan mai mutuncin da suka ga dama, su faɗi maganganu wanda lokacin babu wanda aka tasa a gafa ake zage ake ɗauko hotunan shi fiye da Dr. Idris a hafizahullahu ta'ala, wanda shine a lokacin ake ɗauko shi a ci mutuncin shi a zage shi. Kullum idan aka zauna a wannan shafin sai an kira shi da suna jaki. A daidai lokacin da mai shafi yake cewa bai yadda a taɓa shakhsiyan wani ba, amma sai muka ga ana ɗauko malaman ahalus sunna da sunan kuma cewa shi na kowa ne, a zage su a ci mutuncinsu. Sannan duk sanda aka fara program idan ahalus sunna ya kira, sai zamanto an yi mai rashin adalci, an yi ƙoƙarin wannan ɗin shi, musamman idan aka ga bai da wani abu a ilimi. Amma idan aka lura idan ya yana da wani abu na ilimi, idan aka lura ko bai da wani abu na ilimi, za a ba shi dama domin a kunyata shi da niyyar cewa an kunyata ahalus sunna. So wannan matsalolin da suka faru a wannan lokacin, idan ba a manta ba, akwai ɗaya daga cikin kola wanda ainihin ya kira, da ya kira daga ainihin wata ƙasa, ƙasar Ghana ne ko Nijar, ɗaya daga ciki ina kyautata tsammanin Ghana ne ko Nijar, wanda sunan shi ya ɗan shige mu, wanda ɗaya daga cikin ɗalibai ne masu ƙoƙari, Allah Maɗaukakin sarki ya saka mashi da alkhairi, wanda ya shigo domin ya mudakhala. Yana shigowa sai aka sanya hoton shi, har aka wai cewa an shirya ainihin muƙabala da za a gabatar. Da ainihin aka shirya muƙabala da ainihin za a gabatar, wada Allah Maɗaukakin sarki ya saka ma wasu ainihin jama'a da alkhairi wa'inda suka kira mu. Bayan sun kira mu muka tattauna da ɗaya daga cikin malamai, Malam Bashir Argungun, da ɗaya daga cikin manyan malamai, Malam Alkanawi, a Malam Rabi'u Sani Alkanawi, ɗaya daga cikin matasa waɗanda suke da'awa, da shi da ainihin Malam Bashir suka ainihin ga cewa wannan munazaran bai dace ba, akwai wani abu ƙarƙashin wannan matsala. Da aka zo aka tattauna akan wannan, suka ce wannan ainihin matsala akwai munaƙisa musamman ga ahalus sunna ga kuma sunna. So da haka ba su yadda akan wannan munazaran ba, sai dai idan ya kasance shi wannan idan ya yadda ya amsa kiran ɗaya daga cikin malaman nan da suke neman shi.
Imam Malam Bashir Argungu hafizahullah, ko shi Malam Sani Alkanawi hafizahullah, ko Malam Al'ilmu Zinatul Fata, wanda har miliyan 1 an sanya mashi idan ya iya amsa muƙabala da Malam Al'ilmu Zinatul Fata, wanda an sanya mashi kuɗi. Akwai Malam Shamsuddin Abdullah, Allah Maɗaukakin sarki ya saka mashi da alkhairi, wanda ya sanya kuɗi naira miliyan 1 idan shi wannan ya amsa muƙabala da ainihin akan wannan matsalan ko akan dukkan matsaloli, in ya isa ya zo a zauna da shi akan matsalan da yake ji, amma ya zaɓa ɗaya daga cikin waɗannan malaman, amma ainihin yake. Amma da suka ga wannan hanya ce da za su ainihin rusa sunna, sai suka ce ya amsa muƙabala, an sa ma muƙabalan jibi-jibi ne aka ce ko na abu mai kama da haka. To abin da kawai ya sa na ɗauko wannan maganan, akwai abin da zan muku ishara domin 'yan uwa su ƙara ganin wasu abubuwa da suka bayyana. Shine na farko, a lokacin da ainihin su Malam Alkanawi, Allah Maɗaukakin sarki ya saka musu da alkhairi, suka fito suka yi program da shi wannan ainihin ɗaya daga cikin ɗaliban ilimin nan akan cewa a zo a yi muƙabala da shi, wanda suka tattauna akan cewa an jinya wannan muƙabalan. Wancan bawan Allah ya hau shafin shi, ya yi wasu maganganu, ya ainihin yi wasu maganganu akan ainihin su Malam Alkanawi, wanda a lokacin da yake ainihin ita rana ba ta ƙarya, kuma komai yana da ainihin lokaci a gurin Allah Maɗaukakin sarki, wanda a wannan lokacin ya jefa ainihin su Malam Alkanawi da wasu maganganu, wanda su kuma su Malam Alkanawi ba su ainihin duk wutan da ya so ya kunna tsakankanin ahalus sunna a wannan lokacin ya fake da sukan su, alhamdulillahi sai ya zamanto sun faɗaka, ba su ainihin biye mashi ba, domin abin da ya so ya kunna rikici tsakanin wasu ainihin malaman sunna. Amma alhamdulillah, Allah Maɗaukakin sarki ya tsara wannan ta hanyar hikima da dabararsa ainihin Malam Alkanawi. A wannan lokacin ba su kula shi ba, sun faɗi cewa wannan shafin shafi ne na cin amanan ahalus sunna, wannan shafin bai kamata dukkan ahalus sunna a ce yana ziyarta ba, wannan shafin bai kamata ainihin a ga ahalus sunna ba, saboda al'amarin ya fito ƙarara. Nema lokacin da na saki bidiyo akan muƙabalan da ɗaya daga cikinsu ya ainihin ce a yi, wanda na kira shi a waya muka tattauna, ya ce ya yadda ainihin a yi wannan munazara, wanda na fitar da bidiyo har Malam Shamsuddin ya fitar da kuɗi akan cewa 300,000 in ya isa ya amsa mu wannan muƙabalan zai ba shi wannan kuɗi, ko duk wanda ya kawo shi kai aka yi muƙabalan nan shi kanshi yana da wannan kuɗin naira 300,000. A wannan bidiyon nake cewa ban yadda a gabatar da wannan muƙabala a shafin shi wancan bawan Allah ba. Me yasa ban yadda a gabatar a nan ba? Saboda muka ce yana da maili zuwa ga aƙidar shi, sannan dukkan abin da ya taso wa aƙidar shi yana ba ta kariya, yana maili gare su, sannan baya tsayawa a matsayin shi na ɗan jarida ya adalci. Wanda wannan magana da muka faɗa, sai wasu suka ringa yayata cewa ai abin da yasa saboda wai akwai wasu ne da suke program wai a shafukan, tunda suna program a shafin wai su ne wai ake shakka, wai ko su ne ake tsoro. Na rantsi da Allah, dukkansu a jikinsu da samansu da ƙasansu da aljaninsu da mutanensu, na rantsi da Allah idan ka ɗauko su wa'innan matasan da suke fitowa suna ba suna kariya, na rantsi da Allah kai ko sauraron su kai ka san cewa fashattana baina thara wa thurayya, kai ka san akwai bambanci. Ka saurari ainihin malami Malam Bashir Argungun, hatta a abin da suke so su ringa shegantaka a ciki ta fuskar larabci da sanin ainihin adabi da sanin lugha, na rantse da Allah babu wanda ɗaliban shi ba za su karantar da su ba, dukkan sa cikinsu. Kai ka saurara Malam Alkanawi, ka saurara Malam Al'ilmu Zinatul Fata, kai ka san kawai suna kula waɗannan ne domin maneji, amma ba wai don cewa sun cancanta kula sa ilmance ba. So wannan maganan da suka ringa ainihin faɗi, da suka ringa yayata, har wasu ahalus sunna sai suka yi biris game da dukkan wa'innan abubuwan da yake faruwa, suka nuna cewa tamkar ma ba sani ba, su suna ganin Sarki Zaki za a iya ainihin zuwa, ai ba matsala ko abin da ya kama da haka. Alhamdulillah, sai gashi wannan ƙadiyyar shi yasa wani abin idan yanda kake ganin shi kamar sharewar lokaci sai kaga alkhairi ne. Wannan ƙadiyyan fa dukkan abin da ya taso da shi shine ƙadiyyan Dr. Idris Abdulaziz. Ƙadiyyan Dr. Idris ita ta haifar da matsalan Bufa Hotoro, ita ta haifar da matsala ainihin Abul Fati da ake ta wannan. Duk ita ne reshe akan ainihin wa'innan ainihin matsalolin, duk ita ne reshe. Galibi idan muka duba za mu ga daga maganar Dr. Idris ne.
Sai magana ainihin waɗannan matsalolin ainihin ya taso, duk shine reshi. Daga wannan salon ta ɗau wannan salon, daga wannan salon ta ɗau wannan salon, daga wannan salon ta ɗau wannan salon. Alhamdulillah, sai abubuwa da yawa suka ainihin bayyana. Babban abin da ya bayyana na farko, mun gane cewa 'yan bida'an nan suna fakewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam domin su yi tallan shehunansu. Wannan ya bayyana ƙarara, kuma mun ga cewa sun fi girmama ainihin shehunansu akan duk akan magana Annabi sallallahu alaihi wasallam. Inna ma Annabi sun ɗauko shi ne kawai su fake da shi. In suka fake a bayan Annabi, sai mutane sai idan suka zo sai su ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai su sha ko suna tare da Annabi. Amma ina akwai wa'inda suke hange koma bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan ta bayyana. Abu na biyu, wannan ya ƙara fito mana da hoton wannan bawan Allah, wannan bawan Allah, wannan mai shafin. Ya kamata mu faɗa wa junanmu gaskiya. Za ku ga cewa wa'innan ainihin matasan dukkan abin da suke yi, tsakaninku da Allah, ko masu saurare da 'yan uwan da za su saurare mu, dan Allah wane ne yake ƙarfafa su, yake ƙara ba su ƙwarin gwiwa, yake ƙarfafa su fiye da ainihin shi? Duk abin da zai faru bai damu da al'amarin ƙasar shi ba. Shi yana can wata ƙasa, amma dukkan abin da zai tada wani hargitsi ko wani abu a nan Najeriya, shi ya fi sa ido. Sannan na biyu, dukkan wani ainihin malamin bida'a ko wani matashi zai ɗauko shi ya ainihin ba shi goyon baya, ya ɗaukaka shi, in dai ainihin zai ringa masa abin da ainihin suke so. Sannan dukkan abin da ainihin zai faru, za ka ga cewa zai fito a baya ya nuna cewa ai shi wa idza laqukum qalu amanna wa idza khalaw ila shayatinihim qalu inna ma'akum inna ma nahnu mustahzi'una. Haka wannan bawan Allah yake. Idan ainihin ya zo ga Ahlus sunna, ai malam, shehi na, shehi na, Allah ya saka da alheri, shehi na, Allah ya kiyaye ka shehu, haka yake yi. Kai kuma malami kana jin daɗi, kana ganin da gaske yana girmama ka. Amma wa idza khalaw ila shayatinihim, yana komawa zuwa ga shugabanninsu zai ce inna ma'akum, ai tare muke, inna ma nahnu mustahzi'una, ai kawai dai muna faɗa ne, muna faɗa ne kawai. Wannan fa shine abin da yake yi wa Ahlus sunna, wanda dukkan wanda yake da hankali ya san wannan. So da haka duk wata munakisa da zaka ga wa'innan matasan suna yi, ko suna shirya, ko suna fitowa su faɗa, zaka ga wannan bawan Allah shi yake ba su kariya, shi yake ƙarfafa su akan wannan. Yanzu ku duba wannan ƙadiyyan da ya faru akan wannan matsalar na Abul Fati. Za mu ga cewa ya fito aqsama billahi jahda aimani cewa dole dole sai ya ainihin fitowa da duniya suran cewa wannan ai bawan Allah bai yi laifi ba, ai abin da ya faɗa ya je kara ainihin Annabi ne, wai ya ce wai Annabi sama, Albani da Jafar sai kasa, wai sai aka kama shi. Wannan fa shine abin da ainihin fa yake ta nunawa a shafukan shi, sannan kuma abin da su ma suka ringa ainihin faɗi kenan. Wanda wannan maganan shi yasa a ƙarƙashin nan zan aika sako sanarwa zuwa ga hukumar DSS waɗanda suka kama wannan bawan Allah. Na farko, ku sani ya ku hukumar DSS, wa'innan mutanen suna tuhuman ku da cewa ba ku san darajar Annabi ba, wai kuna ganin darajar Albani da Sheikh Jafar sama da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, domin abin da suka ce, sun ce wai akan wai a ɗaga darajar Annabi, wai Albani da Jafar su ƙasa, wai shi ne kuka kama shi, wai kuka mai wannan. To kun ga kenan wannan yana tuhuman ku akan cewa ba ku san darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba akan Albani da Sheikh Jafar, mana ba ku ganin darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam akan Albani da Sheikh Jafar. Kun ga wannan kazafi ya maku, ya kamata ku ɗau mataki akan wannan. Sai maku wannan kazafin, ya kamata ku ɗau mataki akan wannan. Wannan shine abu ainihin na farko. Sana abu na biyu, sun yi maku ainihin magana cewa ai sun nuna cewa wai kun ci wai amanar shi. Sun fito sun nuna da shi wannan ɗin da muke magana a kan shi, da shi wanda abin ya faru da shi, da sauran 'yan uwan shi, sun fito sun nuna cewa wai ku hukumar DSS kun ci amanar shi. Saboda wai asali wai kun roƙe shi akan cewa dan Allah ya fito ya bidiyo. Wai shikenan da kuka roƙe shi, shikenan wai sai kuka nuna wai za ku yi documenting ɗin wannan bidiyon ne, ba ku yi da cewa wai za ku yada ba, amma bayan nan sai ga bidiyo yana yawo. Kun ga kenan hukumar DSS, wa'innan bayan Allah suna tuhuman ku da cewa kun ci amana. Saboda haka ya kamata ku ɗau mataki akan wannan matsalan tuhuman da suka yi maku akan cewa sun tuhumce ku da cin amana. Amma in ba haka ba, dan Allah masu sauraro, ya kamata mu sa hankali. Mutumin da aka kai shi hukumar DSS ta kama shi, da ta kama shi a matsayin mai laifi ne, sannan ya fito ya ba da haƙuri akan laifin da ya yi, kuma ka gan shi a tuɓe daga shi sai singileti, wai shi ne kuma za a ba haƙuri?
Wai an ɗan bashi haƙuri wai ya zo yi bidiyo wai saboda kai ya tada hankalin wani iyalan Albani da Sheikh Jafar. Ya kamata ku san me kuke faɗi. Ya kamata ku san me kuke faɗi, kada ku ringa raina wa mutane hankali. So da haka ta wannan ɓangaren maganan kenan. So da haka wannan shine. Sannan abu na gaba da nake so ainihin ne magana, wanda shine wa'innan maganganun dukkan su shimfiɗa ne akan abin da zan faɗi. Kun ga wannan abin da ya faru, kamar yadda na faɗi cewa Allah Maɗaukakin sarki ya so ya wanke su Malam Alkanawi ne. Abubuwan da suke faɗa kan wannan mutumin kuma suka faɗa, da abubuwan da wasu bayin Allah suka faɗa, kun ga ya ƙara fitowa ƙarara cewa na farko wannan mutumin ba aikin jarida yake yi ba, aikin yake yi na ainihin kare aƙidan shi da kuma tallata aƙidan shi. Na biyu, wannan ainihin mutumin yana ainihin ha'intar sunna da ahlus sunna. Kaga wannan ainihin ya bayyana ƙarara, alhamdulillah, yanzu kowa ya gani. Saƙon da muke tura mashi na ƙarshe, wanda muke tura mashi wannan saƙon shine, idan ainihin kana so ka ba aƙidanka kariya, muna roƙonka dan Allah, dan girman Allah, dan Allah yanzu ka daina ainihin wani munamuna, kana wani jajja da baya, duk da alhamdulillah ka fara fitowa. Dan Allah ka fito kai ma gaba da gaba a yaƙin da kai, duk da yaƙin da karatu ake yi, kai kuma ba ma abocin ilimi ba ne, ba ma ɗalibin asali ma baka san menene karatu ba. Amma dan Allah yanzu ka fito gaba da gaba a zo a buga ainihin yaƙin da kai, sai mu gane cewa kai namiji ne, ba wai ka ringa wani ainihin kwana-kwana ba. Wannan irin siffan da kake yi siffa ce na ainihin mata, na 'yan daudu. Ka fito gaba da gaba a fara bugawa yanzu a san cewa kai namiji ne, sai mu gane cewa aƙidanka kake so kai ma aiki da gaske ɗin. Wannan ainihin shine saƙo zuwa gare ka. Saboda haka in har kai namiji ne, dan Allah ka fito yanzu gaba da gaba, shafin ka ya koma gaba da gaba cewa ka canza mashi suna, cewa kai abin da yanzu kake so ka tallata kenan. Sannan abu na biyu, yanzu gaskiya lokaci ya riga ya yi da dukkan wani ahalus sunna mai karatu a social media ya kamata ya sani. A yanzu duk wanda muka gan shi a shafin Sarki Zaki a yanzu da sunan ya je program, da sunan shi ahalus sunna ne, to lai mun san inda ya fuskanta. Ba wani ahalus sunna yanzu da zai ƙara zuwa wannan shafin program in dai ahalus sunna ne kuma yana kishin sunna. So da haka wannan shine ƙadiyyan Dr. Idris a shafin aka ringa hurawa. Wa'innan maganganun da rashin kunya, hatta wannan zaka ga kai zage-zagen ma da aka yi shi a wannan shafukan, su waɗannan ba su yi a shafukansu ba. Amma kuma yana kallo yana ji. Amma yanzu da za ka je shafin shi misali yanzu ka faɗi wani mummunan kalma ko wata magana mai nauyi akan shunansa, ai ba zai taɓa yadda ba. Zai ce a malam janye wannan kalmar, ban yadda ba. Zai ce wannan ainihin bai yadda ba. So da haka yanzu muna sa ido, muna gani ko muna saurare. Ba wani ahalus sunna da za a yi ma uzuri idan aka gan shi a wannan shafin. Saboda haka abin da ma mu muke faɗi, duk wani ahalus sunna ya unfollowing ɗin wannan shafin, ya daina bin wannan shafin gaba ɗaya, in dai kai haifaffe ne a cikin ahalus sunna. Saboda haka mu yanzu mun barranta da ita, daman tuntuna mun barranta da ita, ko muna sanar da dukkan wa'inda suka yadda da mu kuma suke yi bin abin da suka yadda da abin da muke faɗi. Saboda haka duk wani ahalus sunna ya rabu da shafin nan. Saboda haka ba mu yadda da ita ba. Saboda haka ba ma ainihin babu ita, shafi ne na ainihin rura wa sunna wuta da kuma ƙoƙarin karya ahalus sunna. Duk ko yanzu wanda muka gan shi da sunan ahalus sunna, na rantse da Allah ya sani mun san ajin da muka ajiye shi. Saboda haka wannan shine saƙonmu ga baki ɗaya ga dukkan wa'inda suke ainihin sauraron mu. Alhamdulillah, Allah maɗaukakin sarki ya sa yanzu kowa ya bayyana. Saboda haka su mala ainihin Alkanawi, Allah maɗaukakin sarki ya muku albarka, gaskiya ku ainihin ta bayyana. Malam Bashir da Malam Ilmu Zinatul Fata, gaskiyan ku ainihin ta bayyana. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Duk da Malam Shamsuddin Abdullahi rikicin da suka yi wata rikici ne ta haɗa da wata rikici na waje, amma galibi akwai ainihin matsalar da ta shafi kuma sunna kai tsaye. Shi ma ya faɗi gaskiya akan wasu al'amura da yanzu muka ga cewa haƙiƙanin abin ainihin ya faru. Saboda haka Allah ya saka muku da alkhairi akan rashin cin amana al'umma da baku yi ba, kun faɗa ainihin gaskiya. Saboda haka wannan shine. So ku sani cewa duk wani ahalus sunna ya sani ba mu ba wannan shafin. Duk wanda kuwa yanzu muka gan shi, to la ya san inda za mu aje shi. Saboda haka wannan shine kawai sako na ainihin ƙarshe. Shi kuma idan namiji ne, in dai namiji ne, In dai ya cika namiji, kamar yadda yake cewa bai jin tsoro ya ainihin bayyana da shi, to alhamdulillah haka muke so dan Allah ya shigo dagar, ya zo shi ma a ringa bugawa da shi akan waɗannan matsalolin ya gani. Malaman shi ma ba su sha ba a ta fuskar karatu da ilimi, ballantana ainihin shi. So da haka wannan shine saƙon ainihin da muke fari. So kuma duk yanda kuma suke so su canza maganganu, su ringa tsara ƙarerai, wannan duniya ta riga ta gane, an fahimci wannan matsalar. Shi dai wannan mutumin da ya wannan shigantakan, ya yi wannan rashin mutuncin da rashin tarbiyya, daman ɗabi'an shi ne. Ya saba ya je ainihin ya sake wa'innan malaman, kuma a ofishin DSS akan abin da ya ba da haƙuri kenan. Yi masu ƙazafi da jingina su ga ta'addanci, a nan ya ba da haƙuri. Bai ce na je kara, oke idan ku kara annabi ya je yi, oke me yasa ya janye a ofishin DSS? Oke daman mutum yana shiga kara annabi ne kuma daga baya ya janye? Kun ga wannan akwai cin karo da maganganunku akan kara annabi. Dama akwai wanda ya isa ya firgita ka janye magananka? Ashe ba da gaske kake ba ma wurin kara annabi, in har za a iya firgita ka ka janye magananka. Ai kara annabi addini ne ai. To ta yaya akan kara annabi za ka je ofishin DSS kuma sai ka ce ka janye? Kaga wannan ya nuna cewa ku da kanku kuna ƙarya kanku, kuna ƙaryata kanku. Sannan kara annabi ne, me ya kawo sunan cewa Albani ɗan daba? Me ya kawo sunan cewa jaɓan gadon ƙaya Sheikh Jafar? Idan kara annabi ne, oke sunan annabin za a haɗa sai an haɗa da wani sunan shi jaɓan gadon ƙaya Jafar Mahmud Adam? Kara annabi sai an haɗa da wani ɗan ƙwaya Albani? Sai an haɗa da wa'innan kalmomin shine kara manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? So abin da kuke faɗa ku kanku kuna cin karo da juna, kuna rainawa kanku hankali. Sannan kun kuna cewa ba a yi maku adalci ba, me yasa shi Baffa Hotoro an mashi, amma kuma ba ku ce wannan abin da aka yi ba a yi daidai ba? An kwafa aka sa mai a kafan shi, kowa kuma ya gani aka ɗauka. Kai kuma ba a sa ma koro ba a hannunka ba, iyakaci singileti aka baka da shi, ka zo kai wannan bidiyon. Abin da kuma kai da kai da abin da Baffa ya yi, dukkan su hukuncin su ɗaya, don kiran suna kai kuka ainihin zage su, kuka yi ainihin maganganu, wanda kuma dole a shari'a idan an ma wancan kuma a yi ma wannan. So da haka wannan abin da aka yi, ku daina ƙoƙarin canza labari da qalbul haqa'iq. So da haka ku ringa ainihin amsan gyara da ainihin wannan. Duk da shi mai wannan shafin na lura in dai kuna tare da shi, wallahi ba za ku ringa amsan gyara ba, ba za ku ringa amsan gyara ba, dan yana ƙoƙarin ziga ku, yana ɗaura ku akan tafarkin da wala ku sani shi fa yana America, ya kamata ku san da wannan. America kuma ba irin Najeriya ba ne. So yanda yake ingiza ku, yana ba ku wasu shawarwari, yana ɗaura ku, yana muku ingiza mai kan turuwa, ku kuma kuna hawa, wallahi zai kai ku ya baro ku. So da haka wannan shine kamar yadda ko muke faɗa wa su ma ahalu suna sani, wallahi wannan mutumin zai kai su ya baro su, duk mai alaka da shi. So da haka ya kamata a yi hankali, a yi hankali wallahi game da shi. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Wannan shine saƙon da ainihin za mu faɗi insha Allahu ta'ala. Yan uwa, Allah Maɗaukakin sarki ya saka muku alkhairi da mu gabaki ɗaya, ya ba mu ikhlasi akan dukkan abin da muke yi. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.